لله حمد الشاكرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب العالمين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير خلق الله أجمعين، ورضي الله عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita wannan al'umma da al'amura masu yawan gaske. Daga cikin ni'ima da kyauta da Allah ya mata akwai dama da ya bata ta roƙe shi domin ya amsa mata, kuma ya tabbatar da cewa wanda ya roƙe shi ya bi hanyoyi ba tare da saɓa ma abin da ke hana amsa ba, to tabbas yana da addu'a karɓaɓɓiya. Wannan ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓe wasu wurare da wasu kalmomi waɗanda idan an roƙe shi da su yake amsawa. Wannan ya sa ya bishara ga wannan al'umma ta bakin annabinta sallallahu alaihi wasallama da cewa idan bayi sun tambaya dangane da shi, to a faɗa musu Allah yana kusa kuma yana amsa addu'a mai addu'a idan ya roƙe shi. Don haka amsa masa nasa kiran, ma'ana a kaɗaita shi da tauhidi, kar a yi masa shirka. A amsa masa nasa kiran, a biyo ta hanyar annabinsa, ba ta wata hanya ta daban wanda Allah bai zako da dalili da hujja akan haka ba. Yana daga cikin abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana bisa harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai faranta rai ga wannan al'umma shine cewa mutane uku addu'o'insu Allah ya yi alkawarin ba su da shamaki, karɓaɓɓu ne a wurinsa. Na farkonsu shine halin da muke ciki, halin azumi. Mutumin da ke cikin hali na azumi baya buƙatan bin wata hanya ta saɓanin shari'a wurin ya roƙi Allah, yana kusa da mahaliccinsa ta hanyar wannan ɗa'a. Mutum na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mutumin da aka zalunce shi. Wanda aka zalunce shi ya addu'a, to addu'an ta ba ta da shamaki. Allah kai mana tsari daga zalunci. Sannan na uku shine addu'a mutumin da yake matafiyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala na karɓan addu'ansu. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cewa a duk lokacin da wasu mutane suka gayyace ka ka ci abinci kana mai azumi, suka gayyace ka buɗe baki, to yana daga cikin addu'ar da ake musu shine cewa mala'iku sun, mai azumi ya yi buɗe baki a wurinku, mala'iku kuma sun ci abincinku, sannan kuma albarka Allah ya saukar da albarka a tare da ku, kuma sannan ya zamto cewa mala'iku sun sauka daga inda kuke, ma'ana sun dabaibaye inda kuke da zama. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi a matsayin labari, amma yana matsayin addu'a ne. Sannan yana daga cikin muhimmancin addu'a ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗi albarka a yin sahur, sai kuma ya nuna mana in mun zo ƙarshen azumin da addu'a za mu buɗe bakinmu, domin yana cewa ƙishin ruwa ya tafi, jijiyoyi wato sun an yayyafa ma jijiyoyi ruwa sun farfaɗo, sannan kuma lada ya samu a wurin Allah insha Allahu ta'ala. ‘Yan uwa masu albarka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba sai da ya ce mana ibada ka cokal ɗinta ma ita ce addu'a. Yana daga cikin ladubba da ake so musulmi ya kiyaye a lokacin da ya zo yin addu'a, matuƙar yana so ya ga abin da yake nema, to lallai ya tabbatar Allah kaɗai ya roƙa a cikin dukkan abin da babu mai iya sa in ba Allah ba. Wannan yana daga cikin abin da ke sanya mutum ya ci nasara a cikin rayuwarsa, domin Allah ta'ala ya ce, Ubangijinku ya ce ku kiraye ni zan amsa muku. Don haka dukkan wanda ya kirayi wani mamaci da sunan ya biya masa buƙata irin bukatun da Allah ke biya, ko da mutum ya kira wanda baya nan a halarce da nufin ya masa wani abu na ɗauki irin ɗaukin da Allah yake yi, ya zamto mala'ika ne ko aljani, to lallai mutum in yi haka a cikin halin tsanani ko yalwa, tabbas ya haɗa Allah da wani a cikin abin da Allah ya hani a kai. Ya Allah kai mana tsari. Daga cikin abin da ake so na ladubba mai addu'a ya kiyaye shine ya rinka yawan maimaita addu'a, kuma ya zamto mai naci da magiya ga Allah Maɗaukakin Sarki ta yanda har sai ya ga biyan buƙatansa. Lalle Allah Maɗaukakin Sarki yana son masu yin haka. Da wannan yasa Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake faɗa cewa lallai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam idan ya tashi yin addu'a yakan rinka maimaita addu'an nan har sau uku. Idan zai roƙi Allah wani abu, yakan maimaita roƙonsa Har so uku. ‘Yan uwa masu albarka, yana daga cikin ladubban addu'a, idan mutum ya zo addu'a ana so ya ɗaga hannunsa sama. Yin haka yana nuna ƙanƙan da kai da nuna tsananin buƙatuwa zuwa ga Allah, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurare da dama ya rinka yin haka, kamar yadda mun gani a lokacin yaƙin Badar, kuma ya zanto Allah ya taimake shi duk da rashin adadi ta fuskan yawa da muminai suke da shi. Don haka dai shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta koyar da mu cewa ɗaga hannu yayin addu'a yana sa Allah ya karɓi addu'an mutum. Baya ga wannan, daga cikin abin da ke sanya Allah ta'ala ya shi addu'a shine mutum ya haɗa addu'an shi, ya gwama shi da wani abin da ke zama sanadiyya ne da ake karɓar addu'a, kamar tawassuli da sunayen Allah. In za ka roƙi Allah, sai ka nemi wani suna da ya dace da yanayin buƙatunka, sai ka yi tawassuli da wannan suna ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, ko kuma da wani aiki nagari wanda ka aikata tsakaninka da Allah, ka yi ma addinin Allah, kana iya tawassuli da shi ko bayan lokaci ne domin addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu a cikin Alƙur'ani, Allah ta'ala ya nuna mana waɗanda suka gabace mu suna cewa, lallai ya Ubangiji, mun ji wani mai kira yana kira da imani da Ubangijin ku, to ya Allah ka shaida mun yi imani. Don haka Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka kankare mana munanan ayyukanmu. Idan ka tashi karɓar rayuwarmu, ka karɓi rayuwarmu tare da nagartattun bayi waɗanda kake so kuma ka yadda da su. Idan mun kalli ayan, za mu ga sun fara ambatan imaninsu da Allah ne da manzansa, sannan suka ambaci buƙatansu. Wannan shine tawassuli da ake magana. Daga ciki a taƙaice, uwa musulmi, ba a so.